Tambayoyi kamar yadda muka saba, za mu amsa tambayoyi daidai gwargwado wanda 'yan uwa kuka rubuto. Tambaya ta farko, wannan ya ce akwai matan da lokacin Ramadan idan za su je kasuwa ko aiki ba za su yi azumi ba a ranar saboda za su sha wahala, ya abin yake? To wannan akwai tafsil a ciki. Wanda azumi yake ba shi wahala, wanda zai iya kai shi ya zuwa ga wato ya suma ko ya galabaita, yanda zai zamanto halinsa ya zamanto halin rashin lafiya, to wannan ya halatta a gare shi ya sha azumi. Amma kamar yadda muka taɓa bayani a nan, ba wai daga hasashe ake yin wannan ba, ana yi ne da galibu zan, da yaƙini ko zato mai ƙarfi. To zai yi da yaƙini? Yaƙini shine abin da yake tabbas ya sani, in ma bisa yau da gobe na yanayin jikinsa da kuma yanayin yadda ya ga halin jiyansa take da shi, amma ba bisa shakka ba ko hasashe, ba bisa shakka ba ko hasashe. To kuma mutum ba zai ma kansa hukunci ba sai ya ga ya kusan shiga cikin irin wannan halin. Amma ba cewa aka yi ka tsaya har sai ka shiga halin ba, sai ka galabaita sannan za ka wato ɗauki wannan hukuncin. Daga zarar alamun cewa za ka galabaita, wato mutum zai galabaita, an halatta masa ya sha wannan rana sannan ya rama bayan watan Ramadan. Wannan saboda babu saɓani a cikin hali irin wannan, saboda wajabcin tsare rai a cikin shari'ar Musulunci. Amma idan kawai saboda mashakka ce, wato wahala da za a sha da tsananin kishi wanda ba zai kai halin da mutum zai galabaita ba, ko ya shiga cikin halin rashin lafiya, ko ya shiga cikin halin wato gaibuba ya suma, in kawai wahala ne, to wannan ba uzuri ba ne a gare shi kan ya sha azumi. To kuma da wannan munasabar nake so in janyo hankali, musamman saboda tsananin zafi da ake ciki a wannan kwanaki, kuma kusan wannan watan gabaki ɗaya za mu yi shi a cikin wannan tsananin zafi. Allah ya yassare mana. Musamman waɗanda suke da ciwon sukari, lallai su rinka tambayar, lallai su rinka tuntuɓar likitoci. Idan likita ya yi musu amintacce, sun tabbatar da amincinsa, ya ce musu kada su yi azumi, su aje azumi domin suna da uzuri, musamman masu ciwon sukari da masu ciwon alsa. Masu ciwon sukari, saboda a jikinsu zai iya rikicewa, wato guba ta yawa a cikin jininsu, waɗansu guba da ake ce musu ketones su zo su yawa a cikin jininsu, wanda wannan zai iya sanya su cikin kwanaki kaɗan ransu ya fita. Saboda haka su rinka tuntuɓar ƙwararrun likitoci da suke gani da neman shawararsu akan azumi. Kuma daidai gwargwado jama'a a daina yawan fita cikin tsananin zafin rana, sai in larura ta kama ba yadda za a yi. Amma in ba haka ba, saboda tsananin zafin nan, zubar da ruwan, a rashin ruwan na jiki yana da aibi da zai sa jiki ya galabaita. To sannan kuma a cikin wannan munasaban muna kira ga mai girma gwamna ya sa baki akan yanayin rashin wuta a wannan jiha tamu. Abin ba haka yake a sauran jihohin ƙasar nan ba, musamman jihohin kudu maso yamma da kudu maso arewa. Kuma muna ganin yadda su gwamnoninsu suke tashi, suke fice, suke tsaye akan duk abin da zai taɓa maslahar mutanensu daga wajen gwamnatin tarayya. Na haka muna kira musamman a lokacin Ramadan ɗin nan, ya kamata a tausaya ma musulmi. Ba ma ganin irin wannan yana faruwa hatta lokacin hutun Ista ɗin nan da aka yi, an yi ƙoƙari an samar da wutar lantarki. Muna gani lokacin Kirsimeti yanda ake yi. To sai ka ce mu ba mutane ba ne, ko kuma mu ba mu da buƙatar a cikin hali irin wannan lokacin ibadar mu, lokacin da muke buƙatar masallatai, lokacin da muke buƙatar fankoki, lokacin da muke buƙatar ruwan sanyi, ya zamanto abin ya faskara ya gagara. Ya kamata mai girma gwamna ya sa a yi bibiya akan halin da ake ciki domin a kawo ɗauki ga musulmi a cikin wannan wata mai albarka. Duk wanda ya yi sanadiyar jin kan bayin Allah, Allah zai zamanto zai saukar da jin kai ya zuwa gare shi. To sannan tambaya ta biyu, wannan ya ce a yi mana bayani akan fortune tellers, saboda suna forecasting fortune ɗin mutum kuma su ce Allah ne ya ba su ilimin, ya gaskiyar maganar take? Fortune tellers su ne ake ce masa al'arrafun.
Wato masu cewa, masu ba da labarin gobe, masu ba da labarin sa'a ko rashinta, waɗanda suke da'awar sanin gaibu, suke da'awar sanin gobe. Wannan su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗi a kansu, ya ce man ata arrafan fasa'alahu lam tuqbal lahu salatun 40 laila. Wanda duk ya zo wajen mai da'awar ba da labarin sa'a, mai da'awar ba da labarin wato gobe, da ba da labarin abin da ya ɓuya, to ba za a ya tambaye shi, to ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. Ma'anar ba za a karɓi sallarsa ba, ko ya yi sallar ba shi da lada. Ko ya yi sallah kwana 40 ba shi da lada. Ba za a ce sai ya rama sallar ba, amma sallar da ya yi na kwana 40 ɗin nan ba shi da lada. Wannan in ya tambaye shi kenan. In ku har ya gaskata shi, to wannan kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Wanda sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo wajen boka ko ɗan dabo mai da'awar cewa ya san gaibu, ya san gobe, ya gaskata shi akan abin da ya faɗa, to wannan ya kafurta da abin da aka saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi nasa ya fi tsanani. Amma tambayar kawai, wanda ya haɗa daga cikin tambayar, ka je ka buɗe horoscope ka ce za ka karanta. An san horoscope ai, wanda suke sanya ka ji kai menene star ɗinka, sai ka je ka karanta ka ji menene wannan, dan kana so ka sani, dan kana so ka sani. In ko ba dan kana so ka sani ba ne, kawai dan ka karanta ne kai dariya, don ka karanta ka ji abin da suke faɗa, ba don tambayar ba, to wannan ba zai ɗauki hukuncin wannan ba. Amma ka je ka karanta don ka ji me aka ce akan menene sa'arka a wannan satin ko a wannan watan ko a wannan rana, to tamkar ka je wajen mai buga ƙasa ne ko mai zayarja ko mai makamantan wannan ka tambaye shi. Duk hukuncinsu ɗaya ne. Idan mutum ya haka, ya aikata kabira daga cikin kaba'irul dhunub, kuma daga cikin sakamakonta shine za a yi masa wato rashin karɓar ayyukansa, babbar aikin ibadarsa ita ce sallah har kwana 40, wal iyadu billah. To sannan wannan ya ce, malam, na'am, a dole ya yi sallar, dole ya yi sallar, kuma ba shi da damar, ba zai ce zai rama ta ba, inda ko ya rama ba a neman sa da ramawa, amma wanda ya din ba za a karɓe ta ba. Saboda haka ko ya rama, wannan hukuncin yana ciki. A to wannan kuma zulumatun ba'dha fawqa ba'dhin kenan, dufai ne kenan, sashin su akan sashi, ga duhun saban Allah, ga duhun kuma ya ce ga duhun yin bid'a, abin da bai yi ba a ce, abin da ba a ce yayi ba yayi. Amma dai a shahid shine cewar sallar ba wai wani abu ta ne ya same ta ba na rashin inganci da za a ai ana ce mutum ya rama sallah ne idan bai cika sharaɗin inganci ba. Sharaɗanta na inganci da wajabci duk sun cika, da farillai da komai, amma babu lada, babu lada, babu karɓuwa a wajen Allah. Na sannan wannan ya ce, Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Malam, a ja hankali musamman matasa, akwai wasannin ƙwallon ƙafa da aka sa daidai lokacin tarawih. Ina ganin masu shirya waɗannan wasannin sun yi haka ne don su shagalar da matasa, ga kuma Ramadan Cup a nan gida. To waɗannan wato yana daga cikin al'adar kafirai yayin da ake saukar da Alƙur'ani. Wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Kafirai suka ce kada ku rinka sauraron wannan Alqur'ani, ku rinka wargi a lokacin da ake faɗa, la'allakum taghlibun, dan ku galaba, dan ku galaba. Haka zalika Allah maɗaukakin sarki yana ba da a cikin Suratul Mu'minin, yana ba da labarin yayin da ake karanta musu Alƙur'ani, mustakbirina bihi samiran tahjurun, wato kuna girman kai ga barin ku zo ku saurari Alƙur'ani, samiran kuna hirar dare, tahjurun kuna ƙaurace ma Alƙur'anin, ko kuma kuna magana banza yayin da ake karantawa. To shine wato mutane suna tafiya masallaci, ku kuma kun buɗe gidan ƙwallo don ku sarrafar da hankalin matasa su je su rinka yin ƙwallo, su je su rinka kallon ƙwallo. Shi kallon ƙwallo ya fi ƙwallon ma sharri, tunda shi ƙwallo za ka iya cewa mai yin ƙwallon watakila yana motsa jikinsa, zai samu wata fa'ida, amma mai kallon fa babu wani abu sai wargi, sai lagau, sai wargi, wanda aka sifanta muminai da cewar su masu kau da kawai ne daga gare shi. To kuma yayin da ya haɗu da lokaci mai alfarma, Lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta mana yin qiyamu Ramadan domin mu samu gafarar zunubanmu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Wanda yayi tsayuwar watan Ramadan, wato sallar ashan, yana mai imani, yana mai neman lada, za a yafe masa abin da ya gabata na zunubansa. Ya yawan zunubanmu suke? Dama ce Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana, amma shaidan da agent ɗinsa 'yan dujal, agent ɗin dujal, su kuma suna so su ɗauke hankalin mutane daga abin da zai kusantar da su ya zuwa ga mahalicinsu, ya yafe musu zunubansu, ya sanya su zamanto mutanen kirki. Babu wani wanda ya zamanto ya tsinana wani abu ta hanyar kallon ƙwallon kafa. Gara mai yin ƙwallon watakila ya yi wani abu, amma in ba kallon ƙwallon kafa sai dai ka nemi, sai dai ka ci caca da shi, amma ba abin da yake karawa. Ba wani wanda ya fice cewa kwakwalwarsa ta gyaru ko ya samu wata kyauta saboda yawan kallon, ko kuma ya samu wani alheri saboda yawan kallon, sai dai in zai shiga caca. Saboda haka babu wani alheri da zaka samu bayan gashi Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda yake cewa, "Yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yu'akhkhir," yanda Allah yake faɗa dangane da manzanni, yad'ukum liyaghfira, Allah yana, manzanni suka ce, wa qala alladhi qalat lahum rusuluhum afillahi shakkun fatiris samawati wal ard yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma. Manzanni suka ce ma mutanensu, kuna shakka ne akan Allah, Allah da yake kiran ku domin ya yafe muku zunuban daga cikin zunubanku kuma ya baku jinkiri har ya zuwa ga ajali abin ambato? To Allah da ya maka irin wannan shine zaka butulce ma da kaurace ma wannan lokaci. Sannan kuma wai a rasa lokacin da za a sanya kofi na kallon ƙwallo sai Ramadan Cup, kofin Ramadan. Ka san dan aje ai kallon sa ne a lokacin da za a hana ka yin ayyukan ibada. Duk wannan yana daga cikin abin da ya wajaba wato matasa mu guje shi, kuma mu amfani da wannan wata domin mu sami kyawawan ɗabi'u. Makaranta ce muka shiga, lokacin horo ne da yin tarbiyya muka shiga. Kar mu ruguza tarbiyyar da Allah yake so da Allah ya nufi ya mana a cikin wannan wata ta hanyar bin hanyoyin shaidan tsinanne, wanda makiyinmu ne, mai bayyanawar adawa a gare mu. Allah ya tsirar da mu daga sharrinsa. Amin. Tambayar ƙarshe ai kaɗan ce, insha Allah ku mun. Sannan wannan ya ce, a Ubangiji Allah ya ƙara malam lafiya da imani, amin. Malam, mutum zai iya sadaukar da wani aiki da ya yi na ibada ko kuma kyauta ga iyayensa wanda suka riga suka rasu, ya ce Ubangiji ya kai musu ladan kabarinsu? Wannan ba shi da asali. An tambayi Abdullahi ibn al-Mubarak akan, kamar yadda Imam Muslim ya kawo a cikin muqaddimar sahihinsa, cewa an ruwaito hadisi, inna min abarril bir, daga cikin mafi kyan nagarta shine an tusalliya li abawayka ma'a salati wa tasuma lahuma ma'a sawmi, kai sallah ga iyayenka tare da taka sallah, kai azumi gare su tare da azuminka. Sai aka tambayi Abdullahi ibn al-Mubarak, ya tambayi isnadin nasa, ya ce duk amintattu ne, amma tsakanin wanda ya faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai nisan da taguwa sai wato taguwa in masu gwanaye wajen tsawon tafiya, sai ransu ya fita kafin su kai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana wannan magana ce wadda ba ta da tushe daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace lakin laysa fi sadaqati ikhtilaf, sai dai babu saɓani a cikin sadaka. Ma'ana babu saɓani, zaka iya ma iyayenka sadaka, ladan ya kai ya zuwa gare su, wannan babu saɓani gaba ɗaya. Amma a ce sallah, in kai sallah ka ce Allah ya kai ladan gare su, ko kai azumi ka ce Allah ya kai ladan gare su, ko kai karatun Alkur'ani ka ce Allah ya kai ladan saukar gare su, ko ladan izufin gare su, ko ma ka biya a yi karatun ladan ya tafiya zuwa gare su, wannan ba shi da asali a cikin ayyukan magabata. Amma babu saɓani akan sadaka, babu saɓani akan addu'a. Za ka iya yin sauka, idan kai sauka lokacin saukan ka keɓance addu'a ta musamman ga iyayenka, saboda Allah yana karɓan addu'a lokacin saukar Alkur'ani. Haka zalika in kai sallah, shi lada fa baka da iko a kansa.
Baka da iko a kansa, ba mallakar ka ba ne, ballantana a ce za ka yi tasarrufi gare shi kamar yadda za ka yi tasarrufi da albashinka. Ba albashi ne Allah yake baka ba, ladan sallarka. Kana ma da tabbas ladan ya samu tukuna? Kuma in har ladan ya samu, kana da haƙƙin kai tasarrufi a kansa yadda kake so? Ladan lahira daban yake da ladan duniya. Dan Allah ya kira shi lada, mu rinka kada mu ɗauke shi albashi. Ba wai albashin sallar da kai ba ne Allah yake baka. Ba akwai sallah ta silai 5, ta ₦1000 da sauransu ba. Ba haka sallah take ba. Wannan lada da Allah yake bayarwa tafaddulan wa takarruman ne, falala ce da kuma girmamawa da Allah yake yi. Amma wannan bai baka ikon kai tasarrufi gare shi yadda ga dama ba. Kuma duk irin wayannan abubuwan, madogaranmu shine, shin wannan an magabata sun yi? Idan alheri ne, babu abin da zai hana ya zamanto magabata su ne farkon wanda za su yi. Inda an nema iyaye haka, ba wanda ya kai sahabbai da tabi'ai da tabi'in tabi'in da a'immatul islam sanin muhimmancin girmama iyaye da kuma kyautata musu. Da wannan ana yi, da su za su fara yi, sai mu gani mu kwaikwaya. Tunda ba su yi ba, mu tsaya akan inda suka yi. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Allah ya sanya mu zamanto jagorori ga masu tsoron Allah.